Kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka.
To masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa a wannan safiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a cikin shirin wannan rayuwa. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka, wannan babban zaure, kuma inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum domin ganin an gudu tare an tsira tare. Shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, kuma shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana.
Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin, amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin, amin.
To shugabanninmu Allah Ubangiji ka ba mu suna gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ka biya kowa bukatunsa, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ba sauraron wannan shiri mai albarka, Asma'un Kano da Jigawa, ga kuma baba, barka da sauka baba.
To, Haji Asma'u da masu sauraron mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, da fatan mun tashi cikin koshin lafiya.
Na'am, to kamar yadda aka sani kuma har yanzu dai Tijjani, muna nan a cikin wannan shiri namu na wannan rayuwa, kuma inda muke magana akan furuci.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To akwai abokin tiritiri ma, shi kansa daga ɓangare shi yana sarrafa na'ura, kuma shi ma yana tiritiri a cikin wannan shiri.
Gaskiya ne.
Wato Malam Hamisu, barkanka da wannan lokaci, barkanka kuma da ƙoƙarin sada mu a wannan lokaci a cikin wannan shiri na wannan rayuwa.
To a masu sauraro, assalamu alaikum.
Na'am. To kamar yadda na yi bayani dai, muna magana ne ko in ce ga waɗanda suka tara a shirin jiya da ya gabata.
Mun yi magana akan muhimmin al'amari akan abin da ya shafi furuci, wanda kuma shi furucin nan muka kalli gabar aure kenan, duk da ka san Tijjani gaba gaba ce, amma mun kalli gabar mafi ɗaukar hankali.
Kwarai kam.
Gabar da ta shafi auratayya.
Sosai.
Ko miji yo matarsa furucin cewa sun rabu, Allah ya kaddara rabuwarsu.
Haka ne.
Ya nuna cewa shi kwata-kwata Ta je za ta gani.
Ta ji ta gani.
Ko kuma ita matar ta ce shi ma a yi auren a gani.
A gani, haka ne.
Amma mun fi gani yawanci mafi akasari akan mata yana yawan faruwa.
Wanda su mazajen suke yawan furtawa.
Yawwa, an muka yi magana cewa har ka san za ka rabu da matarka, ka dawo kuma kai mata wannan furucin, ko kai mata wani kulumboto, har gara ka yi haƙuri ku zauna lafiya.
Bai kamata Kwarai da gaske.
To a wannan batun muke.
Na'am.
Kuma mun ɗan yi magana, ban sani ba ko akwai abin da za ku ce kafin mu ɗora akan ragowar furuci na wasu mutanen al'umma da ana samu.
Sosai kamar ɗaure a ce Hajiya Asma'u, kusan yanayin da aka yi magana na game da zancen furucin a jiya, akwai wani bawan Allah wanda shi ma kusan bayan mun fita daga wannan majalisi mai albarka ya kira ni sosai, ya gaya mun cewar wallahi da muka yi wannan batun gaba ɗaya tamkar da shi muke. Yace shi ba ma yanayin abin da ya shafi shi iyalin nasa ba, bayan ma an riga an rabin ta ƙarfi da yaji, shi ba ma wai fa rabuwan ma akai ba, shi wato sirkin nasa shi ya furta masa, ya gaya masa irin maganar nan cewar ya je zai gani, wanda kuma ita kanta yarinya sai da take ta kawo kusan Asma'u ta ma fi son ƙaunar soyayyarta da zamantakewa da mijin nata, saboda mai irin kyautatawa mata da yake da waye, sai yake nuna wa cewar ta ma fifita mijin nata a kansa. Eh, to don haka mijin ya je ya gani. Daga baya ta kai ta kawo Asma'u yake ta yi min bayanin cewa har zuwa fa gidan yi ya je ya ɗauke yarinyar da waye da waye, aka zo ya kai shi kotu. Kuma mutane aka ce bayan an je ma kotun, Asma'u, sai da aka tabbatar da cewa mata fa matarsa ce, tunda shi bai furta ya sake ta ba. To kuma ya ringa masa irin bita da kullan nan da irin wannan abubuwan, ya ce wallahi tamkar da shi ake wannan shirin. Ya ce to irin wannan abubuwan gaskiya bai kamata ba. Ya ce kuma ya ɗauke shi a matsayin uba da wani abu. To kin ga ashe ɓangaren ma ba tsakanin kawai matan ba ne ba, ko kuma su mazan wanda suke sakan matayen lokaci guda kawai, Har da ma sarkan su ma suna ba da gudunmawa.
Har da sarka. Wanda ya kamata a ce su iyaye ne.
Su iyaye ne wanda Yawwa, to kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba.
za su gyara al'amari. Kana siriki ka zo ka ce kaza.
Kuma kaga wato in aka ce siriki, ai iyaye ma za su sun shigo ciki kenan.
Kwarai da gaske.
To yanzu ai lafazin iyaye ma ai yafi kazantuwa.
Sosai kam.
Yafi karfafuwa akan idan abin aka yi maka wannan furucin ya bi ka.
Na'am.
Ba nan ba magana kulumboto ma ya ciki.
Babu.
Automatically, ka gane, wato abin zai same ka ne ma kawai.
Eh, Sosai kam, saboda in ka furta ma irin wani abun wanda akwai yanayin da wani ma ya ji hankali ya ce ya kamata su kansu iyayen su ma su daina furta wa 'ya'yan. Akwai wanda misali zaki ga, Asma'u, na zamantakewa gidan mijin, zaki ga yawanci kusan sun fi jin daɗin ma zaman gidan mijin, tunda dama nan ne wannan ɗin su da iyayen suka ba da tarbiyya tun daga reno, girma, makaranta da waye, da zarar an riga an ɗaura aure ha musu ana miƙa ta ga miji. To shine ko da a wannan lokacin su malamai in aka tashi ba wa mutum aure za a gaya masa sharaɗan, za a ce ci da sha da suturarta da lafiyarta da dukkan wani abu kulawa ya koma hannunka. To kuma in Allah ya taimaka dama mutum ya cika wannan alkawarin, to zaka ga su kansu 'ya'yan wani abu ma sai an ce tashi ma ki je ki gaida iyayenki. To wayansu iyayen irin wayannan abubuwan, yakka tana zama cikin lafiya, cikin rufin asiri, ta samu wanda zai kula da ita. To kuma menene mutum daga baya kuma sai ka ringa irin kulle da me ake cewa ne?
Bita da
Eh, bita da kulle, kana bi kana zuwa kaga kamar cewar wai yanayin misali mutum kamar ya mallake maka ya ne. To ai kai akan daɗin ka, ai alhamdulillahi malaha musu a ce yanzu yarka ta tafi gidan miji kusan shekara baka ji an kawo ƙara ba ko kuma wani kunji kunji. Akwai wanda fa iyayen fa yanayin ma nauyin auratayya fa tana hannun iyayen a musu. Wani za ga bai kula da cinta ba, bai kula da shatta ba da suturarta, wani abin ma ita za ta taso ta kana ta Kano ta zo gidan uban kuma shi zai mata. To in Allah ya riba maka asiri yarka ta je hannun mutum, to irin wannan abin kakai tunanin wai kamar an mallake maka ya ne da wani abu. Ba a ce mutum kai kuma miji ka ɗauki yarinya misali a matsayin kamar bauta ba, yarinya ko tana so ta zo gidansu ka hana. Ka san akwai irin wannan abubuwan, duk irin wannan abubuwan su ma suna jawo irin abubuwan da ake zo a yi irin furci.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda wato kuka yi ta magana na shi kansa mahaifi, Mahaifin yarinya, ko kuma in ce ya zo ya faɗa masa cewa kaza kaza, wanne ne daga ciki wannan farcin mahaifi ne ai ko?
Na'am.
Kamar yadda Hamisu yi magana cewa shi bakin iyaye yana da nashi tasirin ciki.
Eh, mahaifi. Tasirin. Na'am.
Kuma in dai har za a zo a dinka faɗa ana cikin rigingimu, a ce a cikin rigingimun da ake a rasa wanda zai zo, misali a ce sai iyaye ne za su zo a ce su yi farci, to kaga kenan abin ya kai kamari.
Kwarai kam.
Wanda su matan da ana kallon su a wancan ɓangaren, ana kallon cewa idan har misali auren ya rabu, shi kuma mijin ya yi wancan farcin, za a iya nuna cewa ai Daga shi ne ko daga ita.
Daga shi ne. Na'am.
To kuma yanzu abin ya ɗauka misali daga iyaye.
Na'am.
Shi yasa ne wata magana a cikin shirin nan a farko na ce mun yi magana akan mafi akasari akan maza da mata auratayya, amma hakikanin gaskiya wannan furucin da muke magana, mummunan zance, yana faruwa A ko ina yana faruwa, a kuma ko ina mutane da suke zama, a'a miji da mata ne, a'a uwa da ƙani ne, a'a iyaye ne tsakaninsu da 'ya'yansu, a'a harkar kasuwanci ne, a'a harkar ma'aikatu, kowanne zaka ga irin wani idan wani yana jin haushin wani ko yana ganin wani kamar ya fi shi ko ya ci gaba, zaka ga irin maimakon ya masa addu'a.
A ko'ina. Harkar kasuwanci.
Kuma na yi magana jiya, shi baki matsala, yana da matsala sosai. Wani lokacin bakin tori ce ko ba a cin nama. Ba a cin nama. Wallahi idan mutum ya magana da bakin sai kaga abin ya Musamman ma in mutum ya yarda da cewa wane kaza, zaka ga irin kamar ko iyaye na da ne, in ana magana ka ji sun ce tabarakallah, masha Allah, ko tabarakallah, masha Allah.
Ya furta. Masha Allah. Idan dama duk abin da za a faɗa ka wannan ɗinsa.
Har wani abu ake cewa da idan ya fito maka a ɗan yatsa, kun gane irin abin, sai a ce ai baki ne, ai baki ne ya faɗa maka har wannan abin ya fita.
Mm. Haka ne.
Ya fita.
Kaga ana nuna muhimmancin baki kenan. Sannan addini ma an faɗi irin kambun baka, ko ba haka ba?
Eh.
A magana za a ce masu kambun baka kaza kaza kaza, saboda duk abin da aka faɗa ka shi sa ma aka ce ka faɗa alkhairin ma ko kai shiru.
Eh, sosai ka. Eh, sosai ƙwarai da gaske.
To amma mafi akasari yanzu bakin mu da harshe zaka ga yana ja mutane, ko yawanci daga cikin mutane haka, ko 'yan siyasa wani lokacin abin da yake ja musu su shiga halaka ko su faɗa wuta, furuci ne.
Kwarai da gaske. Furci.
Za a zo a maka furuci a ce za a yi kaza, za a yi kaza, ba haka ba. Ko kuma tsakanin wancan dan takarar wancan takarar wani zai faɗi kaza, wata magana, ka gane?
Eh. Ko ya ga magoya baya an cika shi ɗin da ya ga duk shi.
Yau ko magoya ba. Yanzu akwai wanda ya gaya min jiya, yake gaya min, yake cewa wallahi da muke zancen furuci, ya ce sai tana da wani abokin kasuwar shi, ya ce wallahi tallahi kaya yake siyarwa, irin kaya suke siyar haka, ka gane? Sai ya fara da ka san kowane dan kasuwa da irin tunaninsa, sai ya ga irin kasuwa ta dan fara ja baya, sai ya dabara, sai ya ɗauko ɗansa daga gida.
Mm.
To ɗan ya iya ɗinki, sai suke ɗinka ina irin kaya da ake ɗinka a tafi da su wani gari, za ga an ɗinka kayan maza, za a ɗinka kayan mata, yawa sai ga an saka su a wani ko an tafi da su wani garin, a haka a ɗinki ake saida.
Sai a tafi malaja. An tafi da su garuruwa. Eh.
To sai yake haka, sai kasuwa take ta yi take ta yi, eh ta karɓi shi kuma yana kusa da gurin.
Ta karɓi yaron.
Wallahi sai ya ce masa, sai wani suke hira da shi, shi ba da mai kantin ake hira ba, da wani abokin wancan mai wancan kayan
Me.
Mm.
ake hira da wani. Sai yake cewa suka gaisa da shi, ita da kasuwa ce, Allah kasuwa ga ta nan sai a hankali. Sai yake cewa ai abokinka ne yake cin zama, ka san a Saudiya ka ce zama,
Eh, zahama, eh.
Mm. Zahama.
ai abokinka ne yake cin zama sa. Sai yake cewa wani fa, ya ce yanzu ka san ai shi dinke dinke ke na aika wani gari kaza. Ka ce a ba, ya ce a sha kai samu ce, amma dai yayi dai mu gani.
Hasbunallah.
Abokin sai ya gaya ma. To shi sai abokin da ya je gida ya kwanta ya kwanta ya tunani, ya ce a'a, ya ce wannan abokin sana'ar wane ne, kuma ya san su shekara da shekaru, kuma ga kantinsa ga na abokinsa, amma ga irin furucin da yi, to ko ya gaya masa ko ya yi wa, ya ce ka iya ringa dai tunani da tunanatawa.
Ga nasa.
Sai yake gaya wa shi abokin nasa, ce da Allah ina son gaya maka wata magana, amma ni ba wai na gaya maka ita saboda gulma ko don munafunci ba, zan gaya maka ita ne saboda ka amfana, saboda wataƙila ka yi addu'a sai Allah ya taimake ka.
Yau.
Sai ce wani abokin ka mai kanti kaza, ce mun haɗu da shi muke hira da shi kaza kaza. Sai ce to ai a gani, ya ce la, ya ce to ai wannan kalmar, ai wannan gaya maka ɗan nan ita ce ma wajen faɗi na nawa. Yace ya sha gaya min in an zo ana ɗinki ana a harka tana ta yi abubuwa ha dai mu gani.
Eh, ake.
Yace shine kawai zancen sa.
Eh.
Wallahi ka san ƙarshe wannan yaron ma da yake ɗinkin yaran nan, wallahi sai da aka nakasta shi. Shi kansa yaron da aka yi kulumboto, shi kuma bakin ya hau ya karkaɗe kayan, babu ɗinkin da ake yi, ya an daina komai, an kai ƙarshen ƙarshe.
Hasbunallah. Kin gani. Eh. Ba.
Wallahi ka san me yayi? Sai da ya dawo gidansa a irin citrus ɗin nan na gidansa, ya dawo da kayansa daga kasuwa, suka koma nan ake dan samu ake dan ya har yau abubuwan wallahi tallahi ba su tafi yadda ya
Ya. Nan yi kaza da su. Nan harkar.
Inna lillahi.
kamata ba. Kuma kaga za a iya faɗi abu biyu ne ya haɗa at the same time.
To kin gani.
Na farko dai baki, na biyu kuma Akwai kulumboto, ai bakin da furci da kuma kulumboto, tunda har an samu nakasa a cikin harkar da ake.
Eh. shine
To mutane da yawa, mutanen mu magana ta gaskiya rashin imani yayi yawa akan abubuwa, akan neman duniya.
Kuma Asma'u, kin ga abin da irin mutane suke ganin cewar kamar ba komai ba ne ha musu. Wannan furcin babban tashin hankali ne. Jiya in baka manta ba akwai wata magana da kai, wata gaba da kake magana, kace da zarar mutum ya zo ya furta wannan, to a wannan lokacin fa wanda aka gayawa yana da dama guda biyu. Na farko, tashin farko dama abin da ya kamata yi addu'a, har ya san wanda ya riga ya furta, ko ya sani ko bai sani ba, har in magana ta zo gurinsa. Na biyu kuma yana da hakkin da zai nema a shari'a. Kuma in aka je gurin shari'a, in aka tabbatar da cewar mutumin nan ya riga ya faɗi wannan maganar, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga wanda ya riga ya faɗi maganar. Ka gane? To babban tashin hankalin irin wayannan abubuwan, sai kaga kuma abin ya riga ya zo ya faru, sai kaga an jima ha musu ana ta irin wayannan abubuwan, kaga abu ya ya wannan. Saboda akwai wani lokaci da sai ni ma Asma'u sai ta tuna min kusan irin wannan abin. Dan uwa ne irin da ƴan uwa shi ma suke harkar irin kasuwanci da shi. Ya zo ya ce masa da Allah gurin kasuwancin nan naka, ni nan gurin kamar nan gurin nan nawa ya fi girma, ina so dan Allah mu raba gurin nan biyu, ka bani ɗan rabin nan, in ka ɗan bani rabin nan da Allah sai in ɗan ƙoƙari in samu in ci gaba da harkoki na kai ma har Allah ya sa mu samu, in muka samu kaga shikenan sai mu ci gaba. Dan uwansa ne ya amince ya raba gurin ya bashi. Ana nan musu sai ya gaya wani abokinsa ya ce ha ba dai ni ba ne ba, ai gurin nan ma sai gurin ya gagare shi. Yace sai ya gagare shi, ya ce sai ya gagare shi. Yace to shikenan. Yace to abin da nake so da kai, ka samu kai addu'a. Sai ga abin kamar wasa. Wallahi ana nan ha musu magana ta gaskiya, mutumin nan sai ta kai ta kawo a gida ya tashi yayi wanka ya shirya zai fito, sai ya ji kawai abin nan ya fita.
La ilaha illallah.
Sai a ce ai wani dan uwanka lafiya, sai ce a haba alaji, ai ba zai fito ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da ƙarshe ha musu mutumin nan na kasaye. To dan Allah dan annaba ha musu wanda kuke dan uwa da shi ya taimaka maka, ya ɗau guri ya baka, kuma ka rasa irin abin da zaka sakanta masa sai wannan abin. To ai shine sai na tuna da wannan magana da na faɗa jiya, nake cewa wannan malamin da yake karatu yake cewa duk wanda suke wannan abin har kaga kaiwa mutum wani hagga halaka, to kawai ƙarshen ka kakka kuskura ka kai karambani ka mutu. Saboda wallahi in dama mutuwa dole ce kuma sai ka je, to wallahi in ka mutu kuma sai ka je. Tun daga ranar da ka mutu zaka ga dama an ce wanda ya mutu ya ɗara mutum da abu uku, ya ɗanɗana ɗacin mutuwa, ya ga mala'ikan ɗaukar rai, sannan kuma za a nuna maka makomarka. Baka san wa'annan guda ukun ba. To kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga ɗan adam duk wanda yake irin wannan abun.
Ne baba.
Jaji.
Baba ya dage da wa'azi.
Ai a'a ba wa'azi ba ne, ai kin san abinci da almajirai in wani sa'in in kana jin wani karatun to dole hankalinka ya tashi a sama'u.
Gaskiya ne.
Kin gani ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ya kamata waɗanda suke wannan abu su tuba ga Allah.
Gaskiya ne.
Su koma ga Ubangiji, abinda suka san sun yi na ɓoye wanda inda akwai yanda za su yi su warware, su je su ta istighfari.
Jiya akwai wanda suke ta kira na bayan an gama shirin nan, suke gaya min cewa mafi akasari farcin ma kishiya da kishiya su daina irin wannan. Zaka ga kishiya tana da ciki, ita ma wacce tana da ciki, sai ka ji an ce a haifa mu gani, kamar jiyar da muke ta magana. Wallahi an ce mafi akasari wannan kalmomin suna fitowa daga ɓangaren mata, bakin mata. To ya kamata mata mu ji tsoron Allah gaskiya. Dan kina da abokiyar zama ki rinka mata wannan farcin ba daidai ba ne. Sannan ƴaƴanmu Tijjani, iyaye su masu da yawan musu irin wannan farcin, kuma gashi bakin su dan da nan yake kama Zaka ga yawanci yara da ba sa jin magana, yara da an yi abubuwa fitintunu suna ta faruwa da su, zaka ga irin sun shagala akan abubuwa, ko kuma kai taiwa yaro faɗa ka ga baya ji tun yana ƙarami, ka lalata shi da baki tun yana ƙarami.
sosai kam.
Ashar ma kai Asma'u.
Eh, da
akwai wani ashar da na ji wata Ta yi wa mahaifin mijinta fa ta zaga.
mata ta yi go?
Mijinta ta ba an bato da sunansa ta yi ba, amma dan kaza kazanka, dan kaza kazan kazanka. Kaga me yake nufi? Kaga baban yaron. To mijinta fa ta wannan, ina za a samu albarka alaji?
Kuma Hamisu da kake Akwai wata baiwar Allah, mahaifiya ce a tare da mu. Allah ya kara mata lafiya, dan yanzu haka ma na san tana jin mu. Wata baiwar Allah saboda irin wannan abin tana ji, ta taso ta zo ta same ta, ta gaya mata, ta ce kamar yar uwa ce a tare da ita. Wallahi mijin Asma'u haka yake furtawa in kamar ta ɓata masa rai misali, ko wani abin da ya shiga tsakaninsu, Hamisu sai ya kalle ta ya ringa ce mata da ke da 'ya'yanki, shi fa ya haife su ba a cikin cikinsa fa, zai ce in Allah ya yi da sai abu kaza mummunan abu ya same su. Dan Allah dan Annabi Hamisu, wannan yanzu in ta kai shi gurin shari'a ko human right ko wani abu ko irin ɓangaren abin da ya shafi ne nan wanda suka yake kare haƙƙin ɗan adam da irin abin da ya shafi haƙƙin yara.
Ta turo min ta ce wallahi a gidansu su ma sun samu irin matsalan nan, yayin su suna harkar ɗinki.
Na'am.
Ɗayan ma yanzu ba a san inda ya shiga ba.
Ya fita.
Ba a bakin ne. Ɗaya kuma gashi nan dai yana harka amma ba ci gaba. Wallahi abubuwan yana cikin al'ummar mu.
To kaga
Abu mu muke Mu rinka wannan rayuwa.
ya zama ruwan dare.
Mu muke abubuwan
Akwai wata kalma da za ga wasu sun faɗa a cikin yin irin wannan abin sai dan baka dariya lokacin. Kila akwai abin da shi ya taka ko azkar din ne ko kuma dai tawakkali, sai ga in ka ce za a gani, ce sai dai in ga alheri. Ka san akwai irin waɗannan. Wallahi baka isa ba, ba abin da zan gani. Ka san ana irin wannan.
Eh, sosai kam.
To wannan akwai ƙarfin addu'a. Gaskiya magana ta gaskiya, na san malamai za su zo.
Insha Allah.
Za su bayanai wannan fagen su ne.
Na'am.
Amma ina tabbatar ma da cewa in dai ka tsaya akan lamarin Allah, wannan kulumbotan ma ba zai tasiri Ba lallai ya tasiri ba, amma
Ba sai ba. Wani istidraji ne za a ɗaga mutum a gashi nan
ba a ce sihiri ba yayi, tunda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
An masa.
Sosai kam.
Aka kulle aka sa a wannan rijiyar.
Na'am.
Ta zo daga kuma ya kama shi. To amma ba za ka bugi kirje ka ce wai kai ba ka wuce abin nan ba, amma dan kai wannan magana kuma kila imaninka.
Eh, to kuma musu babban tashin hankali ma akwai abin da ya kai ƴaƴanka da ka haifa daga cikinka ka ringa furta musu irin wannan abin, Allah ya sa kaza abu mugun abu ya same su.
Wannan ai
In ka ringa jin irin furcin abin ba zai faɗa a rediyo ba.
Ake Kake ɗauko musu.
Ha musu. Ka gani?
Manya-manyan kalamai mara.
Eh, manyan kalamai ka ringa na ɓatanci kana gaya musu. Sannan kuma wani abin ma tashin hankali su kansu in aka shafi aka dawo abin da ya shafi ɓangaren su kansu kishiyoyin, zaka ga cewa ko da kishiyar ma wai ta fa fita fa. Zaka ba fa a gidan take ba, ko wadda ta fitan ta gidan ma ta ce lalle lalle sai ta fita, ko kuma ta gidan wadda ta riga ta fitan ba a batta kuma ta zauna lafiya ba. Ita ma din za a ce ai wance a hawa ai ma ai wani ma ya zo ya ƙara gani ya ce yana so, to sai an tona ma a musu. Wannan abin yana matuƙar tasiri a cikin
Ko wata gaba da Asma'u ta ɗauko ta cewa idan mutum aka zo da wani abu na alheri za a yi wa wani abu na alheri, za ka ji irin waɗannan mutanen sai su ce za ku gani ai ba dai shi ba ne, za ku gani. Wato wannan abin yana faruwa fa ko ina.
Ai a ko ina, har a cikin gidaje ai.
Ko ina.
Ai a cikin gidaje wani dan uwan ka ne ma.
Akwai Hasada wani ba zai iya fitowa ya ma hasada ba sai ta wannan hanyar.
Wani dan uwanka- Albishirinka, idan ka zancen hasada ma, mutum da kansa ma fa yana kansa hasada. Da kankin kansa, to duk mutumin ko da yau kansa hasada, waye ba zai masa ba?
Eh, to. Gaskiya.
Ka gane?
Ai,
Abu ko magana ake Ko magana ake yi, in dai kaga mutum zai fiye ana magana, shi kansa zai fiye wa kansa, zaka ga in yana da hasada wallahi zaka gane.
jiki shikenan.
Saboda shi ma kansa ba zai ba kansa ba, da kansa yake kansa baki mara kyau. Kaza kaza, ni kaza ne, ai ni kaza ne, ai ni da ta can kaza ne, ai ni da kansa fa.
Kwarai da gaske.
Kuma bai san wani irin baki ne da shi.
Kuma wani ko Ko shawarar aka nema a wajensa, tunda an ce falyaqul khairan aw liyasmut, maimakon ya faɗi alherin kuma sai ya faɗi akasin alherin.
Ko abin sai ya bi shi.
Wallahi wani da kansa zaka je na cewa ai ni kaza ne. Wani da kansa, ni akwai da na ga ta ce wallahi baki na ai ni ba shi da kyau. Wallahi in ne baki wallahi kamawa yake, wallahi baki na, wallahi baki na ba shi da kyau, kar ki sake in miki baki, tana gaya wata kawarta.
Sai ya kama. To kin
Kar ki sake, wallahi in na miki baki wallahi sai ya kama ki. Magana ake irin ta saurayin su ko wani abu da sallah za a yi wani abu, da kanta take wannan ikirarin, ita kanta ta san cewa bakin ta ba shi da kyau, kuma tana faɗin tai baki sai ya kama mutum. Shi yasa da yawa mutane suke da yawa mutane da kansu suke kansu hukunci.
Ma'azallah.
Idan mutum ya maka baki sai ka ji mutum ya ce ba zai yadda ba, yana da gaskiya ai.
Eh, to ai shi yasa nace na ma yana da dama. In yaje kuma guri ya nemi shari'a, dole kuma sai an bi masa wannan hakkin nasa. Kuma babban tashin hankali mala musu, akwai wanda su kuma in suka riga su kamar da aka faɗa din ba su da komai din. Ba su sani ba kuma ba kawai dai irin a ji tsoron su ɗin nan.
Akwai wanda kuma yana da bakin bai sani Bakin sa mara kyau ne bai sani.
Bai sani ba.
Sai aka ce to ai shi za a cewa kar ka faɗi mummunan kalamu.
Sosai kam.
Kai faɗi abu mai kyau.
A sosai kam.
Inda kai baka da tabbacin cewa bakinka mai kyau ne ko mara kyau.
Gaskiya ne.
Allah dai ya tsaftace mana harshe. Ina ga masu sauraro ya kamata mu ba su dama su ma su shigo akan lambar waya 08090420885, yayan maza kenan. Mata su kira mu akan 08066200885 a cikin shirinmu na wannan rayuwa kai tsaye, kuma inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum don ganin an gudu tare an tsira tare. Shiri ne gyara kayan ka baya taba zama sauƙi maraba, kuma shiri ne da ake ba don wani ba ko don wata, sai don ganin an samu daidaito.
A samu a gyara.
Shirin sai ka ji mutum sai ji kamar shi ake yi wa.
Akwai wanda ma ya bugo ya ce wani kuma yau akan mu za a yi da ce to ai mu ma wani sa'in Muna
muna duka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna tare da Ismail Sise da ke garin Gamada.
Gamada.
Muna jin ka.
Game da akan abin da kuke bayani game da shirin, game da magana da kuke akan tsaftace harshe.
Na'am.
Ni kenan akwai abin da ke faruwa da ni makamancin irin wannan. Mun taɓa zuwa mun hau mota daga Mararraban Jos. Saboda mun tadda wata mata ta ɓata lokaci a cikin mota. Ita kuma a Zariya za a sauke ta. To abin da ya faru shi ne bayan fasinjan Kano ya samu sai aka ce lalle ta sauka. Ita kuma in dai ta sauka mota ba ta je Kano ba.
Subhanallah.
Sai wani abun ya faru. Nan fasinja da maza da mata kowa inda ta ice ba zai shiga wannan mota ba, dole a cikin wannan mata.
Subhanallah.
Dole haka aka haɗa a tasha, aka yi haƙuri, aka sa direba haƙuri ya ɗauke ta. Muka dole to ko bayan mun kawo sai gida ta balle tsakanin mu da ita. Wai ta take gaya mana ita ba wani abu da saka ta faɗa ne domin tsoratar da direba. Ina muku fatan alheri, Ismail Sisi daga sabon garin Gabada.
Ina wannan ai da sai inda da ni a motar ce kira wa direban mota wala musu sai ce akwai jami'an tsaro a kusa.
Unique fashion designer yana neman mu a waya, watakila yana da abin cewa, bari mu nemo shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shiri ne mai albarka na wannan rayuwa.
Na'am.
Hakikanin gaskiya an ta Asma'u da Hamisu da ɗan uwa Tijjani, abubuwan da ake faɗa su ne suke faruwa a yanzu sosai.
Na'am.
Na farko in za ku duba ku gani a duk lokacin da Allah Ubangiji madaukakin sarki ya azurta mutum da wata baiwa. Ɗan uwa za su yi ƙoƙari su yi masa fatan alkhairi ba su yi masa fatan tsiya ba. Za ku ga ko iyayenmu da kakanninmu abubuwan da suke faruwa suna yin yunkuri in ka ga abu za a ce ka ce tabarakallah. To kun ga wannan wajibi ne a tattare da mu, in ka ga abu mai kyau ka ce tabarakallah masha Allah. Kuma za ku gani ko barka aka je za a ce wance ai baki ce tabarakallah masha Allah ba. Wani yana da kambun baka a bakinsa bai sani ba, wani kuma bakinsa ba shi da kyau bai sani ba. Shi yasa aka ce a koda yaushe mutum ya furta alkhairi ko ya shiru. To haka zalika da Allah a ringa kira ana wayar da mutane a duk lokacin da kaga wani abu na alkhairi ya samu wani ka ce tabarakallah masha Allah. Allah ubangiji ya samu dace.
Amin amin.
Masha Allah.
To da fatan ya jikin naka an warware kenan.
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ba da lafiya.
Amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To
Masha Allah.
Na'am.
Gaskiya ne.
To ga wani akan layi.
Haka ne.
Salamu alaikum. To wannan na ji ba ta shirya ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Anta Asma'u, barkanku da aiki.
Barka dai, barkanki.
Ina tare da masoyiyarki Bilkisu daga Kunkun.
To.
Kunkumi ko kunkun?
Yadda ta faɗa ɗin ne kunkun.
Fatan alkhairi.
To ina godiya sosai Malama Bilkisu.
Anta Asma'u, kina ji na?
Ina jin ki Malama Bilki.
Wallahi duk wanda kika bani lambar wayar ki kawai tsuma sai ta hana ni ɗauka, ko za ki ɗautawa don Allah.
To shi kenan Tijjani, sai ka ɗauta ta a nan ɗin. Eh.
Don Allah a taimaka.
To gashi nan za ta ɗauka, amma dai kakki kashe tukunna sai har sai ya ɗauka.
To.
Eh. Eh, ka ɗauki lambar ta.
Eh, to an ga an ɗauka.
Haka ne.
An ɗauka?
Ɗauka?
Eh.
Ka ɗauka, zai dai ɗauka ne.
Saka muku da gidan aljanna.
Amin amin, muna godiya sosai. Ta ba da gudun mota?
Sai kin ɗan yi min fulayin ni kuma sai in kira ki.
To. Fula ki to.
Ina ƙaunar ki wallahi.
To Allah saka da Allah bar zumunci. To Asma'u, muna so mu amfani da wannan dama.
Na'am.
Akwai wato wata mahaifiyarmu Mahaifiyar Alhaji Awale Nata da ita da Shafa sun ce su ne miki godiya da kuma jinjina da irin martaba ki da aka yi da karrama ki da aka yi na taro da aka yi ranar Asabar. Ranar kai Lahadi. Da kuma su Alhaji Armabuta mijin Bunayya da kuma su Nura Santa, duk gashi nan dai ana ta turo da sakonnin fatan alheri.
Akwai ƙungiya da take kula da masu harkokin abinci ta arewacin Najeriya, wanda gaskiya gara da ka tuna min na manta, a ranar Lahadi sun bani karramawa, sun yi awadin dina. To ina godiya sosai, kuma me zan ce, Allah ya bar
zumunci. Sai dai a ce
wannan yana buɗe baki ya misu sani ba ko na abu zai ce ne.
Na san dai shi ma ƙarshen ta dai kan bayanin da ya godiya ne ga
Eh mana, a to ai jiyan ai mun yi. Sai dai ba mu yi a cikin wannan shiri ba.
Haka ne, gaskiya.
Kuma saboda dan mantuwa da muke Amma dai kam gaskiya shirin ya ba da sha'awa.
lokaci kuma da wannan bani ma. Haka ne.
Kuma an karrama ta sosai, an ba ta lambar yabo. Ni ma na ji ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
Eh, muna godiya kuma daman ai layin ta ne ai.
Kwarai da gaske. A sosai kan ai ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya. Allah ya kara girma. Akwai Bala ma mai ɗiban ƙasa, shi ma daga yake Samegu, shi ma ya ce ai na miki fatan alheri.
To ina godiya sosai, bare mu je ga masu sauraro. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
An ta suma ke da Baba Tijjani, fatan alheri a gare ku.
To muna godiya.
Baba yana godiya.
To alhamdulillah, kai tsaye suna na Abba Mai Salati, shekaran gwarku da majalisa.
Mai salati, wata rana za a zo a rangada mana salati.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, na ji maudu'i da kuke tattaunawa, duk da dai da farko ne, to amma na fahimci wasu abubuwa kaɗan daga ciki wajen faɗar alkhairi ko kashin. Mutane da dama kaga akwai waɗanda baki ya sa su suka shiga akasin farin ciki har ya kai da wani mataki rayuwa ta shiga matsala. Wai amma saboda kusan ko za a ci rashin tunani, za ka ga wani har proud yake akan wai idan nema kaza kaza zai same ka, wanda kuma ba alkhairi ka faɗa ba. Duk abin da annabi ya faɗa fa wallahi tabbatacce ne, sai ya faru haka yake, annabi ya yi gaskiya. To amma wasu sun su manta da wannan, kawai wai kai abin da yake gaban ka shi kai, ko alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne ba. Allah ya zaba mana duk abin da ya fi alkhairi a rayuwar mu. Allah ya ba mu ikon faɗan alkhairi ba aka san ka ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan makaranta muna ƙaruwa sosai, a tashi lafiya.
To muna godiya mai salati, Allah ya ƙara kusanci.
Amin, amin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Halimatu Sadiya ce daga garin Garke.
To Halimatu Sadiya, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa.
Ina muku fatan alkhairi a Sama'u da Tijjani.
To muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Na sa kan abin da kuke tattauna akan mutane masu faɗar mugun abu.
Furuci. Haka ne.
To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, Allah ya raba mu daga sharrin su.
Amin, amin.
A tayi lafiya Sama'u Garfi.
Gaskiya ne.
Mutanen
A tura gida gida.
Halimatu Sadiya.
To wannan ya ce salama anta Asma'u, haka tana faruwa, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya sa mu dace, daga Aisha Tudun Wadar Ɗan Kade. Eh, Aisha turo wannan
saƙo.
Wannan ma dai akwai a ɗan makarantar kinan ma ya sanya tashi shi ka kaddara ya zo nan, barista Lawan Lawan.
Haka.
Ya ce ai haka yake a shari'a, duk wanda ya yi riko da azkar ba abin da zai same shi.
Haka ne.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya same shi ai domin mu samu magani ne.
Haka ne.
Kuma mun samu.
Haka ne.
Ya san wannan qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da nas, ai dalilin wannan din aka saukar da ita kuma aka ta zama magani.
Ta zama magani sosai
sabida mu ma in dai zamu yi, zamu kwanta mu baccin nan, mu tofe jikin mu shafe kamar yadda Annabi yayi din, kuma ya umarci mu to Allah ya yarda ba za
mu tofa jikin mu, addu'o'in da muke zindumo ma.
Yasa a lokacin a cikin dare ake aiko maka waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne, ai lokaci ake bi.
to a lokacin kana Cikin daren nan a wannan lokacin
ana kwance kaga aka sheme.
Gaskiya ne.
Yasa kar mutum ya manta da azkar.
Yar uwan mu ita Shema'u.
Na'am.
Eh, a nan ma ne ce salam, ina taya ki murna bisa a wadin din da aka yi miki. Allah ya daɗa ɗaukaka, amin. Sako ne daga Nura Sheka.
Eh, nan ma fatan alheri Haka ne, akwai yaya Nazi ma, sarkin Fulani.
daga Sheka, muna godiya mai Ah, sarkin Fulani na.
Eh, samari wannan ba.
Ai jiya na gan shi na hango.
Eh, ya ce shi ma yana muke fatan alheri kuma Allah ya ƙara girma. Masha Allah.
Wai sarkin Fulani ba mu ga nono ba fa.
To ai ka je riga.
Girmo. Eh.
Salamu alaikum.
Sai ka je riga Malam Musu.
Mutanen Turba Waika waje Abbas Kala.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, da muke tare?
Yawwa, Baba Tijjani, suna na Khadija.
To Hajiya Sadiqa daga Rano.
Abbas Kala.
Wato ina muku fatan alheri.
Muna godiya. Kin ji abin da ake tattauna?
Maudu'in da kuka tattauna kuma gaskiya hakan yana faruwa, saboda da yawa zaki ga kamar jiya dai maudu'in da kuka ɗauko, zaki ga mace ta daddage sai miji ya sake ta, kuma in yi mata wani firiki sai wani abu ya faru a gare ta. Akwai wanda hakan ya faru a gare ta, ta yi auren amma saboda irin bibiyan ƙawaye da wani wannan ta ringa ce ma mijin aiki fa sai ya bata tunda ba ajin ta ba ne. Shi ko ya bata, kuma da ta fita din yake cewa to tunda kin tafi ki je ki aure ajin naki, za mu ga yanda zaki ki samu ajin naki. Wallahi ƙarshe sai gare shi din ta dawo. Yanzu ƙarshe haka ake ce mata mace sai ki samu ajin naki. Saboda kawai ita ba ajin ta ba ne ba, kuma ta fito ya mata baki sai ki samu ajin naki, ƙarshe sai gare shi din ta koma.
Sunanta kenan.
Fatan alkhairi gare ku, Khadija da Karan Anta Asma'u, muna tare.
To Khadija, Allah ya ƙara girma, muna godiya.
To akwai Zi Musa maman Amna. Ita ma tana tare da mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin wannan rayuwa, tace tana taya murna. To duka dai muna godiya sosai, Allah
Akwai Faruku Garba Ahmad, Malam Faruku Garba Ahmad na wannan rayuwa, shi ma yana tare da mu kuma muna godiya.
Masha Allah. Allah ya bar zumunci.
Akwai an jiddo ita ma da take tare da mu a daidai wannan shiri, ta ce mu kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye mu. Ta ce kuma ya kamata mu dinka alfahari da halayyan mu na gari.
Gaskiya ne.
In ji an jiddo.
Kamar
An jiddo ya wali.
An jiddo ne.
Ta sai ita rediyo ba ta gushe mata.
Tana bibiya sosai.
Tana kwankwada ilimi.
A sosai kan.
To an jiddo, ki gaida mama da Hidaya.
Masha Allah.
Gaskiya ne, bari mu je layi na gaba. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Asma'u da Baba Tijjani har da Hamisu Musa Sidi, barkanku da wannan lokaci da fatan kun da lafiya.
Na'am, alhamdulillah.
Sana Baba Gida ke caji daga unguwar Kabuga.
To mai caji.
Hajiya Asma'u, ƙwarai da gaske wannan shiri gaskiya ya cancanci a yaba masa ƙwarai da gaske, duba da yadda kuke fitakar da al'umma ƙwarai da gaske. To Hajiya Asma'u, duk maudu'in da kuka ɗauko a cikin wannan shiri na daidai da wani abu wanda wani ya kalla cewa zai ga kamar ma da shi ake. Amma kuma an ce wannan shiri ya zama to ta kayan ka ne wanda baya zama sauke maraba.
Na'am.
To Hajiya Sama'u, wannan maudu'i da kuka ɗauko a ƙwarai da gaske ya nuna min wasu abubuwa da dama wanda nake ganin cewar idan har mutane aka ce suna bi ta kai hanya madaidaiciya, to gaskiya za a zauna lafiya. In kuma aka samu akasin haka, to za a ga ba daidai ba. To Allah dai ya saka muku da alkhairi Hajiya Sama'u, ƙwarai da gaske muna da ɗaya ba muku da cikin wannan shiri da kuke ɗaukowa a kowane lokaci. Kuma abin da yake ƙara jan hankalin shi ne, Hajiya Sama'u, za ku ga a duk ranakun na ƙarshen mako a cikin wannan shiri kukan ɗauko malamai su zo su yi fashin baki dangane da abubuwan da ku tattauna ga baki ɗaya a makon da ake ban kwana da shi kenan. Ba abin da za mu yi ne mu ƙara yaba wa hukumar wannan gida da suke kawo mana shirye-shirye masu faɗakarwa da wato wa'azantarwa ga al'umma. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya. Suna ba gida mai taji daga unguwar Kabuga.
To mai caji.
Malam Baban gida mai taji a Ya kamata kafin mu wannan Kasan akwai Khadija Rabi Indabawa.
Muna godiya. Karkare. Na'am.
Khadija wannan rayuwa.
Haka ne.
Ita ma ta tuntuɓi masu sauraro.
Na'am.
Wanda ya kamata ita ma mu ji ga masu sauraron mu na waje.
Haka ne.
Su ma yi magana akan furuci dan kasan yadda abubuwan suke kasancewa.
Su ba da gudunmawar su ba,
Kuma yana da kyau mu ji kafin Hamisu ya nemo Khadija, ina gaba mu daga layi.
Kwarai da gaske. Na'am, to salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, da wa muke tare?
Baba Tijjani da Hamis da Mama Safina, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, sai kin ɗan ɗaga murya ki.
To kuna tare da Fatima Mustapha.
To Malama Fatima, ga ki a cikin shirin wannan rayuwa.
Ko jikinta yayi sanyi ne?
Eh, ya wannan al'amarin da ke faruwa sosai da sosai ma kenan.
Na'am.
Wala akwai wacce na sani mijin bacin ya rabu da ita. Amma da gani dai ni dai alamun su kula mata da take faɗi. Wala shekarar ta 13 har yanzu ba ta yi aure ba.
Ta yi nauyin zama kenan.
Gaskiya ne, saboda wallahi wasu suna mugun kalami ga mutane. In ka rabu da mutum, sannan ka rabu da mutum, sannan shi kuma wani ai yake.
Gaskiya ne.
Wasu gaskiya suna kalaman da ba shi kenan ba.
Mutane mu dinga faɗa abin da za ka faɗa, amma wallahi mutane suna kalamin da ba shi kenan ba. Wala akwai wata ma ita ma da na sani yi mata abu, wala ta daɗe ba ta yi auren nan ba, yana rasuwa wallahi ba a daɗe ba ta yi aure. Maka ganin dole a dinga zargin sa.
Sosai kam.
Allah ya sa mutane a ji aka faɗaka baki ɗayan mu. Da fatan za ku tashi lafiya, Fatima Mustapha Kura.
Na'am. To malama Fatima.
Fatima, ina gabar mu je ga Khadija Rabi Indabawa domin mu ji su ma kansu masu sauraro da ra'ayinsu akan wannan batu.
Na'am.
Na'am.
A mafiya yawan lokuta da dama za ka ga da yawa daga cikin wasu mazajen sukan yi wa matayensu irin kalaman da basu dace ba. Akan wannan al'amari mun jiyo ra'ayoyin wasu al'umma a nan ƙwaryar birnin Kano. Ko me yake janyo hakan take faruwa?
Maganar gaskiya, sau da yawa abin da yake faruwa shine duba za a yi da tushen auren yanda aka yi shi. Ko da a ce da akwai soyayya tsakanin matar da kuma mijin, so akasari gaskiya wannan soyayyar a baki ce, babu a zuciya. Saboda shi aure, ko da ban faɗa ba, kowa ya riga ya sani, duk mai hankali da tunani wanda ya kai manzalin aure, cewa shi aure ana kafa shi ne akan soyayya ta gaskiya da kuma sadaukarwa ga wasu abubuwa, misali farin ciki, dukiya da kuma abubuwa na yau da kullum. So gaskiya idan da akwai so da ƙauna da amana a cikin wannan auren, bai kamata a ce miji ya yi amfani da wata kalma ta dabba, jaka ko wani abu wanda kwata-kwata baya cikin tsarin shari'a da addinin musulunci ba, saboda kuma ya ce ta je ta gani. So ina tunanin gaskiya idan har da akwai soyayya ta gaskiya tsakanin wayannan masoyan, ko da a ce kaddara ta zo aure zai rabu, to kamata ya wa juna fatan alkhairi, saboda ta iya yiwa wannan auren an yi shi ne kuma an samu rabo na 'ya'ya a tsakani. Miji ko mata idan har ya kasance sun yi wa kansu wani mummunan fata a tsakaninsu, so wannan mummunan fatan fa da akwai abin da ake kira da variance, misali kamar a ce abin da ya je shi zai dawo. So wannan addu'ar da aka yi idan har ta yi tasiri, to ƙarshe za ta yi ribasin ne ta dawo kan 'ya'yansu, ƙarshe kuma 'ya'yan nasu su za su dawo suna hunting ɗinsu a rayuwa. To a don haka gaskiya ni bana cikin masu ra'ayin yi wa matata irin wannan mummunan kalmar da kuma mummunan fata, saboda a rayuwa kowane lokaci, ko da ba iyalinka ba ma, yana da kyau a ce kai wa mutum fatan alkhairi, saboda fatan alkhairi yakan iya dawowa kanka idan ka yi shi, na sharri ma kuma yakan iya dawowa. Saboda haka gaskiya al'umma, ina shawartar mutane da a kiyaye kuma ku san irin kalaman da ya kamata da za ku riƙa gaya matanku saboda halin rayuwa yau da gobe.
Yawanci wannan kalamai da maza suke ɗauka san da kamata yan suke ɗaukowa. So za ka ga mace mijinta mata abu, sai ta wata abin da ya kamata ga masa ba ta ga masa, sai ta ga masa kalaman da ba su dace ba. To haka shi ma lokacin ta bata mare kawai shi ma za ta zai ga mata abin da ransa yake so ne, zai kuntata mata kawai gani kawai ranta ya baki kawai shi ne kawai.
Ni saurayina ne ma wanda zan aura, ya min irin wa'annan kalaman. Daga ya zo gidanmu bana nan na fita unguwa, bayan na dawo ya dinga gaggaya min maganganu, yana ce min wai gidanmu ba su da tarbiyya. Na san zai zo, na ficewa ta, na rabu da shi, na wulaƙanta shi. Yana dai ta gaggaya min maganganu marasa daɗi. To gaskiya dalilin haka ne ma ya saka aka fasa auren mu, tunda ina tunanin idan na je ban san kuma me zai dinga ce min ba. To don haka nake kira da samari da waɗanda ma suke da mata su san irin maganganun da za su dinga gaya matayensu, su kuma su san irin maganganun da za su dinga gaya wa 'yan matansu, don gaskiya wannan bai dace ba. Gaskiya muna sauraron wannan shirin na wannan rayuwa. Allah ya ƙara ɗaukaka tashar Dala.
Ni a nawa tunanin abin da yake kawo irin wannan ba komai ba ne ba shine ka gaya mace cewa yi min kaza ko ta ki, sai ta gama abin da take sannan ta ce za ta yi, ko kuma ka ce ba ka son kaza shi ma ta ki. To ni ina ganin shi yake kawo irin wannan cewa namiji ya tunzura har ya gaya mace wani bata magana wacce bata dace ba, ya gaya mata maganar da kuma za ta zo ta bata zamantakewar aurensu. Idan kuma mace za ta bi umarni na, duk abin da nake so za ta kiyaye, to za mu zauna lafiya. Irin wannan kuma shi yake kawowa cewa mace yau ka gaya mata ta yi, gobe ka gaya mata ta yi, to dole kai kanka za ka yi mata wani abun wanda ba ta yi tunani ba, wanda ma ba ta tunanin cewa za ka yi mata, wasabida ita ma tana faranta ma da abin da kake gaya mata. Idan kuma zan sa ta taƙi, to zan iya faɗar wata magana wacce ni kaina ban san lokacin da na faɗe ta ba, sai na faɗa sannan daga baya zan zo ina tunanin cewa ya akai na faɗi haka, kuma ba komai ba ne ba ya ja wani zubin daga ita ne. Ya kamata mata idan mazaje suka sa su abu su yi, dan irin wannan Shi yake kawowa tafasar zuciya har ka zo ka faɗi wata magana wacce bata dace ba, ta shafi matar, ta shafi rayuwarka, ta shafi rayuwar 'ya'yanku ga baki ɗaya.
Ra'ayoyin wasu al'umma kenan kuka saurara ta cikin shirin wannan rayuwa. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu ra'ayoyin al'umma. Khadija Rabi'in da ba nake cewa gare ku.
A gaida Mama Mimi, kuma Allah ya kara miki lafiya. Kasan tana dan fama da zazzaɓi, amma dai a haka dai aka yi ta aiki.
Aka gurguɗa ba.
Ba eh, ta ce ai ba ta son a ba da aiki ta gaba ta yi. Wannan shine cikar ma'aikaci. Allah ya baki lafiya Khadija da Mimi baki ɗaya ma har da Usman dan ma shi ma duka yaran da ita da yaran duka ba ta jin Yanayi ne sai a hankali.
wannan abu ana ta fama.
Kun ji ra'ayoyi masu sauraro, ina kuma a nan za mu karkare duba da yanayin lokaci. A madadin shi kansa Malam Hamisu Musa Sidi wanda ya tiritirin sa damu da ku ɗin dai kuma muka kasance a cikin shirin wannan rayuwa, sai baba.
ɗalibi dai
Baban matashi, ai sallama.
To Asma'u, Allah ya sake sada mu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa
Masu sauraro, abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuban harshe ne, Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu, addinin da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin iska, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka ba mu shugabanni na gari. Ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin jagoran shirin Ahmad Garzali Yakubu, Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, abokin aiki, abokin tiritiri Hamisu Musa Sidi ya sada mu da ku daga ɓangare guda kuma muka kasance da shi, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu huta lafiya.
Shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne, kuka kamo dala za mu amsa maka.